Aiki guda 6,164 a jihar Kano a shekara ɗaya da wani abu. Abba Kabiru su abin da yake nan. Da haka yanzu mun bugo guda 1000, na gaya maka, kuma gashi zan sake nuna maka. Abu da mutanen da suke ganin ba wanda ya isa sai su. Su 'yan jam'iyyar APC a jihar Kano, ba wanda ya isa sai su, ba wanda ya isa ya zo ya mulkin jihar Kano sai su, ba wanda ya isa ya zo ya wani abu a jihar Kano sai su. Sun kashe jihar Kano, sun ɓata jihar Kano, sun lalata jihar Kano, sun ragargaza da jihar Kano, sun mai da jihar Kano baya.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Babban Alhaji Sagagi, babban mai taimakawa gwamnan jihar Kano a kafafen yada labarai. Muna godewa Allah, muna godewa jama'ar jihar Kano irin haɗin kai da suke ba wannan gwamnati ta Abba Kabir Yusuf da addu'o'i da ake yi wannan gwamnati. Mu ma da muka je ƙasa mai tsarki aikin haji, muka yi addu'o'i a masallaci na manzan Allah da Ka'aba da duk inda in kai addu'a Ubangiji yake karɓa. Muka yi wannan gwamnati addu'a, gashi muna ta ganin sirrin addu'ar da muka yi da sirrin addu'ar da yara ƙanana suke yi da marasa lafiya suke yi da mutanen jihar Kano suke wa Abba Kabir Yusuf na Allah ya tsare shi, Allah ya kare shi. Muna ta ganin irin waɗannan, kuma muna so mu tabbatar muku da cewa gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf zai ci gaba da ayyukan alheri a wannan jiha tamu mai albarka. Kullum muna faɗa, muna ƙara faɗa, mu alheri ne a zuciyarmu, kuma alheri muka zo yi mu taimaki mutanen jihar Kano. Wannan kishi ne na 'yan Kwankwasiya, kishi ne na injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kishi ne na Abba Kabir Yusuf gwamnan jihar Kano, a taimaki talaka, a bawa talaka ilimi, a bawa talaka lafiya, a bawa talaka abinci, a yi abubuwa daban-daban wanda talaka zai ji daɗi. Mu wannan shi muka taso da shi, kuma shi Allah yake ta taimakon mu. Shi sa ba ma tsoron wani ɗan ada da zai razana mu a wannan gwamnati da muke tafi da ita. Kuma maganar da ka faɗa na ayyukan gwamnati, muna ta cewa an yi aiki, an yi aiki. Wancan lokacin ma da na zo ne hira da Sharfaɗi, wannan kalma ya faɗa. Yau gashi na taho da ayyuka guda 1001. Gashi ga ayyuka na gwamnatin jihar Kano, ga su zan baku, ga su waɗannan duk ayyuka ne, ayyuka ne na gwamnatin jihar Kano guda 1001 da Habu Muhammad Fage shugaban fansho ya buga, kuma gashi za mu baku, ka ba wa Sharfaɗi shugaban naku na wannan waje ya duba ya karanta, duk inda ya gaba mai daidai bai kalubalance mu. Kuma wannan aiki 1000 ɗin nan da nake gaya muku da aka buga shi.
Wai babban A wai tambayar shine Wa'anda aka yi ko wa'anda za a yi?
Zan dawo, ya ka ji. Ya ka ji. Waɗanda aka yi.
A ina?
Ga su na ai yau magana ma in ta gaya maka ai babu wannan abin da nake so.
A ina aka yi su?
Wajen nan nawa da nake hira da ku gidana ne, kuma ina yawan hira da ku. Kai mun maganar a ina ne, a ina ne. Na ce maka aiki 1000. Mun yi aiki guda 6,164 a jihar Kano a shekara ɗaya da wani abu.
Har da ɗaya.
Abba Kabiru su abin da yake nan. Da haka yanzu mun bugo guda 1000, na gaya maka, kuma gashi zan sake nuna maka.
Kan magana ka tai karo nan ka ce guda 1000, can kuma ka ce guda shida, dubu shida.
Guda dubu, ina zuwa. Ina zuwa. Guda 1000, eh, ai wanda muka iya bugawa, muka buga guda 1000, ragowar ma za mu kawo muku su, ku duba, ku karanta, ku gani. Duk inda kuka ga ba daidai ba, duk sanda na sake dawowa ku kalubalance ni. Mu ba ma ƙarya, ba ma yaudara. Duk abin da muka ce zami zami, abin da ba zami ba, ba za mu yi shi ba. Shi yasa a kullum in dai a tsari ne na siyasa, Allah yake taimakon mu, yake taimaka mana, muke ta yi wa al'ummar jihar Kano aiki tuƙuru. Kuma muna so mu tabbatar wa da al'ummar jihar Kano waɗannan kuɗaɗe da shugaban ƙasa ya ba da dama a ƙarawa ma'aikata albashi. A saurari abin da mai girma gwamna zai yi da yardar Ubangiji. Mai girma gwamna tuni ya kafa kwamiti na ba da shawarwari na yadda za a biyo tsari a ci gaba da biyawa ma'aikata burinsu, kuma a ci gaba da ba su albashi na irin abin da ya sa na ƙa'idoji wanda gwamnatin tarayya. Ba abin da za mu cire wa ma'aikaci. Mu abin da muke so, mutane su ci gaba da bawa Abba Kabir Yusuf haɗin kai. Ku rabu da 'yan adawa.
Wai Ka yi magana.
Ku rabu da maƙiya. Ku rabu da waɗanda suka zo suka ce ba mu isa mu ci zaɓe ba.
Babba Alhaji,
Ku rabu da waɗanda suka ce ba mu isa mu dawo jihar Kano ba.
Kayi magana ilimi a jihar Kano.
Ina zuwa.
Kafin nan kayi magana ilimi.
Ku rabu da mutane, sai na kammala wannan magana. Ku rabu da mutanen da suke ganin ba wanda ya isa sai su. Su 'yan jam'iyyar APC a jihar Kano, ba wanda ya isa sai su, ba wanda ya isa ya zo ya mulkin jihar Kano sai su, ba wanda ya isa ya zo ya wani abu a jihar Kano sai su. Sun kashe jihar Kano, sun ɓata jihar Kano, sun lalata jihar Kano, sun ragargaza da jihar Kano, sun mai da jihar Kano baya.
Wai Akan wannan gabar dai Akan wannan gabar dai magana shine cewa kayi magana ilimi.
Suke ta waɗannan kalmomi. To Allah ya nuna ishara. Tsaya.
A baya kun ce gwamnatin da ta shuɗe ita ta lalata harkar ilimi, ta lalata ɓangaren ilimin firamare da na ƙasa gaba ɗaya, cewa ba gyara, ba kulawa, ba komai. Kuma har yanzu ana gano cewa har yanzu makarantun ba su farfaɗo ba a lokacin naku. Ko ina an je dai kullum jiya yau ake ganin su.
Kafin na zo magana ilimi, ina so in gaya maka magana 'yan adawan nan. Wallahi
A wai ai dan ka tabbatar da maganar tasu.
Kwalelan ku, wallahi 'yan adawa na jihar Kano, 'yan APC, wallahi kwalelan ku da jihar Kano. Ga fili ga mai doki, ga mu ga ku. Amma muna tabbatar muku ba wani mutumin jihar Kano mai kishi da zai sake zuwa ya zo ya dawo da ku gwamnatin jihar Kano da yadda Allah. Kuma tunda kun ce ba a isa ba, to Allah ya isa, yanzu Allah ya karɓe ya bamu, kuma za mu ci gaba da taimakawa al'umma.
In su ma suka gaya masa kuma fa?
Kuma yo, ai ba su ai izgilanci suka yi, ai su ba gaya masa suka yi ba, ai su suka ce sun isa, ba wanda ya isa, sai ya nuna shine mai bada mulki ga wanda ya so, shi yake karɓa ga wanda ya so, kuma sai ya nuna din, kuma sai ya bayar din, kuma muke ta yin ƙoƙarin mu. Kuma magana ilimi a jihar Kano, ina so in gaya maka, duk Najeriya ba wanda ya abin da jihar Kano ce akan ilimi. Mun shigo gwamnatin jihar Kano muka tarar da matsaloli da ɗalibanmu da suke BUK, wanda idan baka je ka biya musu kuɗaɗen nan ba an yi asararsu, kuma ba za su iya biya ba, kuma an yi asara wacce jihar Kano kafin ta dawo da ita za a sha wuya. Ɗalibai rututu, sai da gwamna Abba Kabir Yusuf ya biya sama da miliyan 700 da wani abu na kuɗin makaranta
na su
na ɗalibai a BUK. Ka sani, na sani, ka san an yi.
Wai magana ake ilimi daga tushe.
Tsaya mana. Bari duk zan zo maka tushen. Na biyu, akwai makarantarmu wacce take Wudil, University ta Wudil. Ka je da Allah ka shiga kuma ka tambayi shugaban makarantar. Gwamnan jihar Kano ya bada kuɗi sama da miliyan 300 a gyara makarantar nan. Ka shiga ka je ka gani yadda ake ƙoƙari.
Wai in ka zo wannan magana cewa ake yi ba a taɓa ganin jami'o'in jiha sun tafi yajin aiki ba sai a wannan gwamnati.
Banda wannan, taho secondary, tsaya mana. Tsawo mana, Tsaya mana, tsaya mana. Tambaya ta kake, ina so in baka amsa dan ka fahimta saboda gaba, amma ka hana ni ma in bada amsa.
Ni ai wata magana kake zuwa da ita.
Ya kamata ka bar ni in ba da amsa sai ka yi min wata tambaya. Idan ka sako daga tushe ɗin, mai girma gwamnan jihar Kano ya yi budget, wanda budget ɗin nan da yi ilimi ya fi kowa mai kwashe kuɗi na budget ɗin da mai girma gwamna ya yi. Kuma ina tabbatar maka da cewa a shirye nake in ɗauko ka a motata in tafi da kai ka ga irin ayyukan da ake wa makarantu, ka ga irin gyare-gyaren da ake wa makarantu, ka ga irin lalata ta da aka yi zamanin su wancananka, yanzu ake farfado da su. Kuma ka tambayi ɗaliban ka ce ana raba musu kayayyakin karatu ko ba a yi, sai ka zo mu sake hira da kai, sai ka gaya mu a matsayin kan ɗan jarida. Ka tambayi ɗaliban sun ga canji tsakanin gwamnatin baya da wannan gwamnatin Ta Abba Kabiru Yusuf ko ba su gani ba? Ina so in gaya maka, a NECO ɗin nan ma Abba Kabir Yusuf ya ba da kuɗi sun fi miliyan 500 da wani abu. In dai ka zo wa da Abba Kabir Yusuf harkar ilimi, ilimi dai, to in Allah ya yarda wanda yake shugabancin wannan ɓangaren ba zai tashi daga wannan ɓangaren ba sai an biya wa ilimi buƙatun abin da ake nema. Amma shi komai da ka sani na rayuwar duniya, komai ana bin su a hankali. Yanzu shekara ɗaya da ɗan wani abu muka yi, amma alhamdulillah ina gaya maka yanzu mun yi aiki sama da 6,000 da wani abu. Kuma in Allah ya yarda yanzu ga 1,000 na nuna maka, zan kawo maka ragowar, kuma zan dinga faɗar su dalla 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 da ɗan jihar Kano da ku 'yan jarida. Duk inda ne kuskure ku kalubalance ni. Kuma ni kuma na gaya muku, zan muku alƙawari, duk inda na faɗa na ce an yi aiki, zan ɗauke ku zan je in nuna muku in ce ga shaida ta.
Ina saƙon babba Alhaji na ƙarshe?
Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna gode wa dukkanin jami'an gwamnati. Amma jami'an gwamnati a ci gaba da taimakawa gwamnan jihar Kano. Kada a dinga barin gwamnan jihar Kano duk abin da zai shi kaɗai zai ta yi, shi kaɗai zai ta yi, ya je kaza, ya je kaza. In aka naɗa ka ko kwamishina ko advisor ko DG ko SA ko SSA, duk abin da aka naɗa ka wakili ne na gwamna. Duk inda ka ga akwai matsala, ka tafi ka je ka kawo gyara a wannan waje, ko ka sanarwa mai girma gwamna domin a zo a gyara. Da Allah kowa ya tashi a yi hoɓɓasa a taimakawa mai girma gwamna irin waɗannan ayyuka da yake yi. Kuma ciyamomi da za a zo a zaɓa, muna roƙon Allah ya sa a zaɓi nagari, ya sa a zaɓi mutanen da za su taimaka wa gwamnan jihar Kano, ya sa a zaɓi mutanen da za su taimaka wa al'umma baki ɗaya a wannan jiha tamu mai albarka. Allah ya ba wa ƙasarmu zama lafiya, Allah ya taimake mu, ya rufa mana asiri, ya tsare mu yadda tsare da tsarewarsa, ya taimake mu da taimakonsa, ya mana jin kai da jin kansa, ya mana rahama da rahamarsa. Jama'a, salamu alaikum.